To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na wasa mai kama da fada, wato damben gargajiya. A yau ga mu a jihar Kano, kuma ga mu mun yi karo da Mamman Bashar Ɗanliti, chairman na ƙungiyar damben jihar Kano kuma sarkin sarakuna na masu harkar dambe a tarayyar Najeriya. Idan kuka biyo mu cikin wannan shiri har ƙarshe, za ku ga inda za mu tattauna da Mamman Bashar Ɗanliti, kuma za ku ji abubuwa batutuwa daban-daban har da ma wanda ba ku sani ba. Mamman Bashar Ɗanliti, barkanmu da wannan lokaci.
Aliyu Muhammad, Aliyu Muhammad, matatan gaskiya.
Barka da
Matatan gaskiya, Ali.
Sarki, ga mu a jihar Kano, muna sa akwai batutuwa. An yi can, an yi nan, an yamutsa, an zagaya, an dawo. Sarki, mun ga kaje jihar Kebbi, a Sokoto kai, inda ka je ka kai wa ɗan Sokoto ziyara, aka ɗan yi wasa a buɗe gidan damben shi ɗan Sokoto, president na masu harkar dambe.
Tambula.
Tambuwa, Tambuwal kai.
Aminu Waziri Tambuwal.
President na masu harkar dambe.
Gaskiya ne.
Na san akwai batutuwa a bakinka. Da farko da me za mu fara tukunna?
Ato ai Aliyu Muhammad, ka san mu yanzu ba ma batu da yawa. Kunne ne jikit ya shiru, duniya take faɗa. Idan duniya ta faɗa, mu mai da abin duniya ta faɗa. Amma mu yanzu mun wuce yanzu a dambe a ce mana mun ce kaza, mun ce kaza. Kai ne da ka zo kana da magana ka da za ka yi. Aliyu, sai ka tambaya akan mun ganka a birni a Sokoto. Ya aka yi aka fi damben Sokoto? Ko kuma in kana da batutuwa da kake da shi a cikin cikinka.
Abin da ya fi ciwa mutane tuwa ƙwarya, Mamman Bashir Ɗanliti, kafin mu je ga damben Sokoto, akwai batu da yake ta yawo, shine rashin haɗin kan ƙungiyoyin dambe. Ana ganin kamar wai kai ne kan uwar gami na rashin wannan haɗin kai. Ya wannan batu yake?
A'a. Magana wanda zai ce wai a ɗan litikan wane waje, ni in ban haɗa ba ai ba zan raba ba. Duk wani harkar damba a Najeriya, kowa ya sani a Najeriya ba wanda ya kawo damba ci gaba a Najeriya, ba wanda ya mai da damba sana'a iri na a Najeriya. To da haka kuma duk gidan damban da ka je a Najeriya, ba inda ba za ka ga aikin ɗan liti ba. To da haka ka ce wai a'a ni ba na so dambe ya ci gaba, ai zancen banza ne. Ko kuma ba na so ƙungiyoyin dambe su haɗa kansu, aikin banza ne. Abu ne wanda kana tafiya da mai ilimi da mara ilimi. Wanda shi akwai wanda shi ɗan kasuwa ne. Shi buƙatar sa yayi kasuwa ya samu ciniki. Kai kuma buƙatar ka menene zai je, ina ne za a je wannan wasan zai je, ina ne za a kai wannan wasan. Ya kamata dan bai ai ya wuce yanzu level ɗin da za a ce ya bi zama na kasuwa. Ko ɗan kasuwa yanzu yana fidda kuɗi yayi advertisement. Saboda me yasa a shekara zaka ce a wannan kuɗin da na samu, na samu riba kaza, ya kamata in fidda kuɗi kaza kuma dan raye wannan abun ya zama da cewa ya ƙara samun ɗaukaka a duniya. Ba wai kullum ya zan ya samu kuɗi ba. To kaga yawanci shi kuma su kuma waɗansu ƙungiyoyin dambe a Najeriya su 'yan kasuwa ne, me za su samu kuɗi ko ta halin kaka. Shi ko ɗan liti ya wuce wannan layin. Layi ne na cewa ya za a yi dambe ya ci gaba. Kuma harkar dambe a Najeriya idan ba mu yaɗa shi ba, bai kamata mu dakufe shi ba. Na farko su waɗanda wanda suke maganganun su 'yan kasuwa ne. Shi ko ɗan liti ba ɗan kasuwa ba ne. Ɗan liti ɗan sport ne, cikin sport ya tayi, cikin sport ya rayuwa, cikin sport ya girma. To da haka kuma damben nan na kawo masa ci gaba fiye da yadda baka tsammani a Najeriya. Kuma duk inda ka je gidan dambe, ƙarya ne ka ce wai a idan baka ɗauki muryar ɗan liti ba, za ka ɗauki harkar ɗan liti, za ka ɗauki sa layi, duk komai za ka ɗauka. To amma zo a yi dambe, wasu ma na ji suna cewa a ɗan liti ma ya je wai yana so ya karɓa chairman, national chairman na ƙasa gaba ki ɗaya. To ɗan liti wanda yake sarkin dambe, me zai national chairman na ƙasa? Wannan ma yake faɗa ɗin bai san lokacin da aka fara dambawa, aka fara meeting ɗin dambe a Zaria, ko nan wurin an ce ɗan liti ya karɓi chairman, me zai da chairman? Aminu Goje shine chairman na dambe na Najeriya gabaki ɗaya, kuma mu ne muka nada shi, kuma har yanzu ba za mu sauke shi ba, ko ba gane ba, sai dai in ya mutu, in kuma ya ce baya so wannan, kuma wanda zai karɓi Allah ya fi ƙarfin ya chairman, ko ba gane ba.
Chairman Mamman Bashir.
Ai kan baka je wannan wurin na farko, Ali, ka gane ko ka ce ka da kai, magana ce ta harkar dambe ta kama a Najeriya. Mun zo mun magana dambe, ba zai yiwu a ce ana competition guda ɗaya Warriors ba. Mun ce ya za a yi, tunda Warriors ɗin nan is time time ne, ya kamata ya zama da cewa dambe an ƙara yaɗa shi, an ƙara renon matasa su taso daga ƙasa. Me ya da zo mu haɗa competition tsakanin jiha kaza da jiha kaza, mu haɗa gari kaza, a zo a buga dambe, a fidda yara, za a samu sabbin irin sai yayan tarasa da waɗansu da yawa ƴan wasan da muka siya gwan a sha ruwa su waye, duk dukkanin wannan litrabol muka ɗauko su suka zama wani abu. To ya za a yi damben nan bai zama cewa yanzu a kudu dan dambe ne a kudu, yanzu aka samu a kudu ya ka samu Sha'aban da suwa, babu matasa masu tasowa.
Eh, Birnin Kebbi, gurma waɗannan su ma sun fara yin ƙasa. Ya kamata a ce an samu waɗansu sababbi. Ba za a samu sababbi ba sai ana haɗuwa wuri ɗaya, ana competition babba, ana shirin competition babba. To mun zo mun haɗa wannan abun nan ɗin, wasu mata suka yi ɗan Liti ya je yana so wai ya kafa kamfani. Kamfani daban ɗan Liti ya je ya kafa.
Na dambe kenan?
Na dambe, wanda ya kafa ya karya Warriors. Eh, kuma a cikin ƙungiyoyin na Najeriya su gaya mana cewa wanda na ce musu cewa kar kai Warriors, ko kuma duk wani ɗan dambe da yake Najeriya ga baki ɗayansa, ko ma'aikacin dambe Warriors, ya gaya mu wanda na ce wai a'a, wani kar kai Warriors. Ne ba hana wani ce Warriors ba, amma kullum abin da muke tunanin cewa ya za mu yanda kamar Warriors suka kawo ci gaba, mu ma ya za mu kawo ci gaba. Ya za a ci ba za mu zauna wuri ɗaya ba, ya kamata mu ringa motsa muna renon waɗansu. Su Warriors ba sa ɗaukar ɗan dambe in ba mai kyau ba. Eh, da farko gidan dambe a Najeriya nawa ne? Kada ka ba ka lissafa gidan, za ka lissafa gidan dambe a Najeriya ya kai 15 ko 20 a Najeriya. To na 'yan wasa suke? Idan ba a rene wasu 'yan wasan ba, an yi grooming ɗin wasu 'yan wasan ba, to ya za a yi wasan iyawo, za a yi wasan har da su gani su ɗauka? To an zo an haɗa link na ƙasa gabaki ɗaya, an riga an zauna mu da su, ni da su muka yi amana amana da shagon ɗawata da shi, me suna shi?
Ɓamɓarewa.
Ɓamɓarewa. Muka ɗora hannu muka yi amana amana, aka ce cewa muce to duk ba gudu ba da ba za mu yi damar damar jama'a. Kuma daga baya suka zo suka ce sun ja da baya, sun ce ba sa yi. To kuma kaga menene zaka ce wai a'a wa wannan ya ci? To kina ka dinga wai ina babban badanci ko menene? Abin da ya haɗa mu, ya za mu yi da business ne ya haɗa mu da kai, ya kamata mu zo mu yi business ɗin don mu inganta abin da kace ba ka so. To kuma me wani cewa?
Mamman Bashir, ka taɓo min inda yake min ƙaiƙayi, shine batu na renon 'yan dambe. A batu da ka faɗa yanzu, ka ce ita Warriors ba ta ɗaukar dambe sai ɗan dambe sai wanda aka rena. Yanzu ina fahimce ka, idan yanzu an tafi da haka, yanzu wannan batu na link, ko in ce na abin da za ku kafa na ƙara bunƙasa wannan wasa, yi ne wasan jiha da jiha. In na fahimce ka, ma'ana ya rushe kenan, ko dai yana nan tunda dai
To ina ke Aliyu, ya rushe mana. To tunda an zo ana magana cewa an ji ana shiga ana cewa ai ni na so bata Warriors, ni wani mata ya Madina, wani ma kira cewa an kore ka da Warriors, wani kuma ya ce a dan Liti ai sai fada da Aminu Goje. Ni bai fada da Aminu Goje ba, mutunci ne ya hada mu, kuma muna nan muna mutuncin mu, zumunci ne ya hada muna nan muna zumuncin mu. Shi Aminu ba zai ce kala ba, ni ba zan ce kala ba. Eh, to amma da ka san idan mutum yana neman gindin zama, dole ne zai ta yin abubuwa. Kai ka ce ka zo ka fi ɗan Liti dan ba a Najeriya, ko ka fi ɗan Liti, sai ka yi aiki. Mun sana cewa za a fi mu, ba za a fi mu ba, ko mutum ne za a fi mu, amma zo ka yi aiki sannan ka fi ɗan Liti. Amma kullum kana nuna cewa a kana bin kana acting ɗan Liti, kana wani abu na ɗan Liti, kuma kana zuwa kana za ɗan Liti. To wannan ba wani abu ba ne ba, amma link bai wargaje ba, link za a yi link.
Yanzu wannan link da za a ko in ce wannan link da aka fara haɗawa, idan misali aka ce kamar yadda ka ce ita Warriors sai an rena dan wasa take yi, idan bai yi ba, kuna ganin cewa ita Warriors za ta ci gaba? Saboda ai in babu yan wasan, ita kanta ba ta samu abin da ta ɗauka ba.
To ai ni yanzu ka ce mani idan ka min magana batu na yaushe za a dawo Warriors ko za a yi Warriors, ai ni ba sani ba. Ni ba sani ba, zan ce maka na sani ba. Da mun can ana cikin, ina cikin Warriors din ma wasu abubuwan ba sani ba. To balle yanzu zan ce ma na sani ko ba sani, ko za a yi ko ba za a yi ba, ba sani ba. Ni dai kullum abu tunani na, ya za mu yi mu reni wasu 'yan wasa wanda 'yan Najeriya za su yi amfani da su. To kuma kaga ai ba sai da league za a yi wannan ba. Kuma kana kallo yanzu ga nan akwai wani sabon yaro ma da muka samu, kuma muna nan za mu muna ƙananan yara, muna nan muna training ɗinsu. In Allah da zuwa shekara 2 za ga sun full cewa sun zama wasu abu a Najeriya. Kuma league da za a ce za a yi, akwai jihohi da yawa wanda suka nemi haɗin kai cewa suna so a zo a yi wannan league din dan a raina, kuma suna so a zo a inganta wasan, kamar irin a Plateau, ka gane, yanzu ga Sokoto, sannan kuma ga Bauchi, sannan kuma ga Yola, sannan kuma ga Babura. Duka waɗannan team ne wanda kullum suna cewa ya za a yi a zo a ɗan haɗu a inganta wannan abin da a ƙara renon waɗansu, a fita waɗansu 'yan wasan.
Mamman Bashir Aliti, bara mu ƙara dawowa wajen batun haɗin kai. Misali wannan ƙungiyoyi na dambe, in aka ce Mamman Bashir Ɗanliti a Najeriya, an san dole a ɗaga hannu a ce Ɗanliti ƙungiya ne. In aka ce Ali Zuma, in aka ce Ɓamɓarewa, in aka ce Aminu, aka ce ɗan Sokoto. Misali waɗannan ƙungiyoyi wanda lissafa maka yanzu, ya za ku ga kun haɗa kai kun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya?
To ai tsaya ka ji, ai na ci na ce maka ai ba za a ce maka ba zai yiwu ba, ka gane? To amma akwai abubuwa da yawa wanda in dai baka kishin abin, magana fa nake maka cewa idan kana sana'a ya kamata a ce ka fidda kuɗi na advertisement a shekara. Saboda me yasa? Idan baka inganta abin, to kullum waɗannan waɗansu daga cikin su aikin su kawai su zo a kira 'yan wasa daga gari kaza a yi dambe a samu kuɗi a tashi. Shine aikin su, ba wani abu ba ne ba, ko ba gane ba? To da haka duk wanda ya zo sai ya ce a wani mata ya ɗan Liti ya harge 'yan wasa ya hana zo. Ba wani ɗan wasa a Najeriya wanda zan ce mai kare je wuri kaza. Kada mashi wannan ra'ayi ni ai ban alfahari ne ma a ce na reni ɗan wasa ka ɗauke shi.
Ba abin alfahari ne a wurina, amma wace irin ɗauka ce ka ɗauke shi? In ya ji ciwo zaka mai magani, sannan kuma idan bai da lafiya zaka taimake shi, sannan kuma idan shiga cikin wani hali zaka taimake shi. Ba wai ka ci moriyar ganga ka da koranta ba, ba shi ba ne ba. Ba wai lalle dan wasa ya zo yayi wasa ya gama wasa ko yayi diploma yayi menene ko kawai kaya da shi wani kai ya gani ka ɗauko, ba wannan ba ne ba. Dole sai an haɗu an zo an taimaka wa na baya, sannan kuma na baya, sannan san ana yi. To don haka ba wai magana cewa
Kuma ta an san jihar Kano tana rena 'yan wasa. Amma an ga kamar kwana biyun nan jihar Kano kamar ta ɗan yi sanyi.
Ba wannan Ba wai sanyi ba ne, ka gane, a furin da ba wai sanyi ba ne, ka gane, idan ka ga adawa ta maka yawa, ala wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, koma gefe tsaya ka nutsu.
Me ya faru?
Amma ka saurari sabuwar shekara ka gani, sabuwar shekara za ka ga sababbin yan wasa sun fito, kuma sa ga sabuwar shekara za ka ga damban da ba taɓa yi ba a Najeriya. Ai mun ƙyale ne, mun shiru, mun ƙyale saboda me yasa? Wannan zai ce, wannan zai ce, ka san idan hasada ta ma yawa, to koma gefe ka bani ɗansa. Suna hasada ɗan liti, kuma bayan da za su da ɗan liti. Yau ko ɗan liti ya faɗi ya mutu a harkar dambe ko kuma ya ja da baya, ai kafin samu kamar shi ai akwai wahala. Da haka duk ɗan kallo suna da hankali, suna da tunani. Duk wani zagaye-zagaye da kuke yi cewa zagaya wannan ya ce habaicin sa ya wannan abu, ina nan ina sauraron su, ina ji. Da haka mu yanzu sabuwar shekara sabon dambe, sabuwar shekara za a yi dambe, idan kuma shekara mai zuwa za a yi damben sarauta, sannan kuma damben gwamna da za a yi na shekara mai zuwa naira miliyan 5 za a sa.
Domin wanda ya lashe.
Wanda ya lashe zai ci naira miliyan 3, wanda zai zama ɗan galadi ba samu miliyan 1.5. Da haka ba wani abu ba ne.
Mamman Bashir, akwai batu da masu kallo suka aiko min da shi, suka ce ina yi karo da kai in tambaye ka, shine batu na Ramadan. Mutane sun ce Ramadan kwana biyu ba a ganin labarinsa, an ce kai kaɗai za a ji labarin Ramadan a gare ka. Ya batun Ramadan?
Na farko, ba wai Ramadan uban faɗa yana nan. Lokacin da Ramadan ya ji ciwo, ka gaya mana akwai wani ƙungiyar damba a Najeriya wanda ya ɗauko naira 100,000 ya ba Ramadan ya ce gashi ya jinya ko ya sai magani? A gaya mun shi a Najeriya. Ko Warriors ko wani abu, akwai wanda ya ba da kuɗi ya ce gashi ayi Ramadan magani? Babu. Da lafiyarsa ake son sa, yanzu kuma bai da lafiya, ya kamata ya tsaya ya yi treatment ɗin lafiyarsa. Idan da hali ya dawo wasa, ya dawo wasa. Idan babu hali ya dawo wasa, ya neman masa sana'a, ya ci gaba da sana'a. Da haka yana jinya ne kuma yana treatment. Idan Allah ya yarda kuma shi ma sabon shekara zai dawo dambe.
Akwai Dogon Shamsu wanda aka ji labarin cewa ya ajiye dambe, kuma an san dan wasan jihar Kano ne. Ya labarin Dogon Shamsu? Ya yi shawarci ƙungiya kafin a ce ya bar damben nan, ko kuma haka nan kawai gashin kansa ya buga ya ce ya bar dambe?
Ai Dogon Shamsu ba ta kai kaji ya ce ya bar dambe?
Eh, na ga a YouTube, a TikTok ya ce ya bar dambe.
TikTok ya faɗa. To ba mamaki cewa ya duba ya ga cewa dambe, amma mu dai mun san da cewa bai gaya mana cewa ya bar dambe ba. Kuma har yanzu ka bashi dama zai dawo dambe. Bakin cikin Warriors shi ne sa shi bar dambe. Saboda mutane To na farko yana cikin nan Warriors aka yaji ciwo, mai kun a tattale shi a mira mai yayi ritaya, mai ritaya ta hankali, aka ce an cire shi, an kore shi.
A ban fahimci bakin cikin Warriors.
Dole ne wannan abin ya masa zafi, ya ce bare koma harkar noma. Ya duba cewa dambe ba sana'a bace, kuma dambe sana'a ce. Mu za mu gyara wannan abin in Allah ya yarda. Duk irin wannan abin za mu gyara.
Mamman Bashir, abu na ƙarshe, bara mu zo batun damben sarauta. Ana ganin kamar damben sarauta ma ba za a yi ba. To za mu so mu ji daga bakin ka.
A to dan masarauta Allah ci mace muku shekara mai zuwa idan Allah ya yarda za a yi ta. In Allah ya yarda kuma mota za a sa. Mota kuma mai rai lafiyayya da takobi da komai za a yi ta. Na farko abin da muke faɗa a Najeriya, mun ce muku kana tufka ne wasu suna warwarewa. Na farko ba za a ce ba kai kaɗai za ka yi wasa a Najeriya ba. Yanzu ga Birnin Kebbi suna competition. Eh, su ke mai mai kyau ne mana. Wani ya ɗauka me kuka je ka duk suke magana su, waye ya taɓa cikin su, wane ne ya taɓa sa gasa ya je bayar, wane ne ya taɓa sa mota? Wani ma ya yi competition ya kai guda biyar da ya samu ya yi guda ɗaya, ya ba da guda ɗaya, amma ya zo yana ce mana wai muna so mu fare mu ƙwace national chairman. To ya ne national chairman sarki.
Mamman Bashir, bara mu je ga damben Sokoto. Ka ziyarci Sokoto. Wasu suna ganin kamar damben Sokoton nan ba abu ne mai dorewa ba, kamar yadda mutane suke faɗa. Ya kake hasashen ka a matsayinka na masanin dambe, ya kake kallon damben Sokoto?
Dan ba Sokoto ba mai ɗorewa ba. Yanzu sati nawa na dan Sokoto? Eh, sati nawa? Ai mun san abin da muka binne a Sokoton. Mun tafi da kayan aiki, mun binne kayan aiki, kuma mun aje kayan aiki. Kuma Sokoto za a yi dambe. Sokoto ta koma jami'ar dambe idan Allah ya yarda. Mun ajiye jami'a ta biyu, sai ta koma jami'a ta biyu. Kuma muna nan yanzu duk ɗan damben da yake son kuɗi ya samu kuɗi ta Sokoto. Ko ɗan liti bai da kuɗi yanzu sai dai kai suna, amma ta son kuɗi ta yi Sokoto. Mun aje kayan aiki a Sokoto. Don Sokoto da mana Sokoto muna nan za mu je.
Wasu suna ganin cewa haɗa kanka da 'yan Sokoto da ƙungiyar Sokoto wai sakamakon rashin shirin ku ne da sauran ƙungiyoyi. Wannan batu haka?
Ba magana shiri shiri ba ne. Mutane ne wanda ba sa son ci gaba. Mutane ne wanda suke so su kaɗai su. Kuma.
Shi dan Sokoto ba ƙungiyar dambe ba ne ba. Dan ka zo nan ya zo ya kafa da dan Liti shi kadai da dambe. Eh, ai dole ne ka samu abokin wanda zai tsaya ya inganta damban. Yanzu ba Liti ba da kuɗi ba. Duk Najeriya yanzu akwai inda ƴan kallon dambe suke irin Sokoto? Babu. To kaga zai iya kenan. To a ƙwace. Ya isa ne zai iya. Wani abu ne daban na siyasa da sauran abubuwa ya zo ya sa ya shiga ciki, ya zo ya abin nan ɗinsa. Ai muna sai su bakin sa aka ba. Fito kai aiki, kai aiki, ka reni yan dambe, kai abin nan ɗinsu. Ba wai sai an rena ba ka ɗauka, ko kuma ba sai mun zo a jami'a an rubuta project ba, kai ka zo ka ɗauki project ɗin ka je ka ce za ka mai kwaskwarima, ko mu kwaskwarima da kai project ɗin na jami'a ne.
Wannan batu na link da kuka hada aka fara hadawa, yanzu ka ce yana nan daram za a yi shi.
Daram.
Wanne shiri kuka yi wajen yin wannan?
Sabuwar shekara za ka gani mai girma Alhaji Tanko, daraktan magina da Kash Ankari da suwaye da manyan 'yan kallon Najeriya da manya za su ba mu supporting ɗin 100%. Dole mu inganta dambe kamar yadda ake a Senegal, kamar yadda ake a Niger, kamar yadda ake a Banda. Za mu inganta dambe a Najeriya sai ya kai sai ka ya baka mamaki. Ai ja da baya ba tsoro ba ne, shirin yaƙi ne, ko ba gane ba? Da haka kai da baka yin dambe, ko da ka ce kai a kai here arena ka ɗauka, ka bari mu rena za ka ɗauka. Mu muna nan muna abu nan ɗinka. In mun ɗauka mu rena, je ka wanke ka sa riga, mu ba abun mamaki ba ne, za mu sake.
Imaman Bashir Aliti zai rufe mun da shi a cikin minti 2.
To abu da zan ce maka Aliyu, ku ci gaba da ƙoƙari, ku kuma ku dinga faɗa, ku dinga matatan gaskiya, ku dinga matatan gaskiya. Idan mutum ya zo ya yi maganganun sa, akwai da yawa wanda suka ce ma Kano wai ba jami'ar dambe bace, Kano ina ne mana. To ai Kano yanzu dodon yana nan bai mutu ba, kuma har yanzu sai dai mu kwanta. Amma Kano jami'a, mota nawa muka bayar? Ka je ka duba ka gani, mun ba a jihar Kano, mun ba da ɗai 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 mota ta fi 15. Eh, mun ba da mashina sun bula ba da muta ƴan dambe da suka yi arziki a jihar Kano suna nan da yawa. To ko daga nan muka tsaya, kafin a kama mu sai an kai shekara 20 da wani abu. Da aka jihar Kano jami'ar dambe ce, ka zana hasara da jihar Kano. Ka tsaya, jihar Kano take taimakon ɗan dambe, ta take kuma yin dambe, kuma ita take inganta dambe, kuma ba za mu fasa ba, muna nan akai. Da haka muna roƙo da cewa duk wani wanda ke kallon dambe a Najeriya, muna yi masa godiya, muna masa kuma ba da support ɗin da yake. Duk mai ƙaunar mu muna masa godiya. Akwai mutane da yawa wanda suke ƙaunar mu, sun san da cewa muna yin aiki, kuma ba fa san gwani ba sai an dama fa. Eh, dole za ka sha wahala, kuma dole za ka yi aiki. Ba a neman kuɗi a banza, kuma dole ne sai ya sha wahala. Yaro ba ta har kakalan dare kai suna. Yaro ne tambaya ga ubanka, uban wani bashi baka magani kai suna. Mun yarda da rabar izati. Da haka muna godiya ga 'yan Najeriya ga baki ɗaya da mutanen su ƙasashen waje. Ku ci gaba da mana addu'a, Allah ya saka da alkhairi.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Mamman Bashir Ɗanliti, sarkin sarakuna na masu harkar dambe a tarayyar Najeriya, kuma a nan jihar Kano a gidan dambansa da ke nan Ado Bayero da ke nan jihar Kano. Masu kallo, ku biyo mu domin kallon wannan shiri har ƙarshe, kuma ku mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa, domin da zarar mun ɗora wasa ko firraki ƙayatattu irin waɗannan zai riske ku. Kamar yadda kuka sani, ni mai kawo muku wannan shirin sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.